Yau takenta ita ce, wa ya gaya maka aikin hajji ne kadai aikin lada bayan ka sauke farillanka? Wa ya gaya maka? Kai da Allah ya hore maka, Allah ya baka dama, kana da kuɗi, ba wata aikin falala, ba aikin wata lada, kawai kowace shekara zindim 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 ka ji aikin hajji, shekara mai zuwa ka tashi ka koma. Ba wa ya gaya maka? A'a, musulmai ya kamata mu fahimci addini. Wannan aikin hajjin fa, Allah da ya halicce mu ya ce so ɗaya ne a rayuwa. So ɗayan kuma Allah ya gwaba ta da iko, sai kana da dama. So ɗayan fa sai kana da dama. Inda kuma ka sauke farilla ƙwaya ɗayan nan, to duk wani aikin hajji da zaka je ka yi kamar ka yi nafila raka'a guda biyu ne, nafila ce duk wani aikin hajji da zaka maimaita. To saboda haka ɗan uwa, in Allah ya baka dama ka sauke farilla, babanka bai sauke ba, ka ba babanka mana. In ka sauke farilla, matarka bata tafi ba, ka ba matarka bana. In matarka ta tafi, ka ba 'ya'yanka mana. Idan sun tafi, ka bai wa kannanka da yayunka su masu tafi mana. Ka bai wa kawunanka mana, ka bai wa bakwanninka mana, ka bai wa makwabcinka mana, ka bai wa 'yan uwanka musulmai mana, su je su dawo, su je su dawo. Amma kai kadai, inda ka san Safa da Marwa, yau ka je, gobe ka je, jibi, har gasa ake yi. Aini shekara na 10 ina, to so what? Sannan kuma ana duba shi mumini mai basira kullum yana dubawa, shin wannan kuɗin da zaka je kai aikin hajji, shin ba wasu musulmai yan uwanka da zaka cire su a cikin wani masifa da kangi? Ana duba gwargwadon a zamaninka, a inda kake, me ya kamata ka yi wa 'yan uwanka musulmai wanda ya fi aikin hajji? Tunda kai kaje ka sauke farilla, akwai dubbai abin da kai aikin hajjin nan fa da umra, in kana so duk safiyar duniya a garinku, a Jimeta, a anguwanku, dube ni ina ne kaza, a masallacin anguwanku da asubahi, bayan sallan asubahi kafin rana ya fita, duk duniya za ka yi kullum za ka yi kai aikin hajji. Allah ya baka kai abin da Allah zai baka aikin hajji da umra, in ji manzon Allah. Idan mutum ya sallan asubahi, ya zauna yana ta istighfari, yana ta salatin annabi, yana ta hatta rana ya dago, ka tashi kai raka'a guda biyu, manzo Allah ya ce to ladanka kamar ka ji aikin hajji da umra ne. Casa aikin nafila tana nan da yawa. To yanzu misali halin da ake ciki yau, wanda ba sa ci ba sa sha su suka fi yawa. An tambayi manzon Allah, ayyu islamin afdal, wane musulunci ne mafifici? Manzo Allah ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci ya fi kowanne abu lada, in ji Allah, ya fi ka je ka yi aikin hajjin nafila. Amma masu kuɗinmu gidadawa ba sa wayewa, ba su san addini ba. A ya kai, na kai shekara 20 ina tafiya, ai wane tun da yana zuwa ni ma zan tafi umuran nan, inda ka san riƙe riƙe, ai Alhaji wane ai yana sai me mutum ya je kashe miliyan 20, 30, 50, 100 shi kadai. Kudin hotel na kwana 10 sai gani mutum ya kashe miliyan 50, miliyan 70, miliyan shi kadai ba. A ɗan uwansa kuma, zuriyar ubansa da uwarsa, akwai wanda suke kwana da yunwa. Amma saboda rashin sanin addini ya tattara miliyan 50, miliyan 100 shi kadai, wai zai je ya yi nafilan hajji. Ka ji dakiki. Wallahi tallahi rashin sanin addini yana wahalar da mu a rayuwar. Yanzu misali mutanen da suke Zamfara, ko mutanen da suke Katsina, mutanen da suke Maiduguri, ko farillan ne fa, ko farillan fa sai da Allah ya ce man istata'a ilaihi sabilan. As-sabil ɗin nan fa malamai sun ce hatta in hanya ba kyau kar a tafi, in mutum bai da lafiya kar ya tafi. Saboda haka ƴan uwa musulmi ya kamata mu fahimta, yau yanzu a Zamfara mutane dubu nawa an hana su zama a garinsu. Wannan kuɗin da zaka je ka yi nafilan hajji da shi, ka je ka ɗauka mana ka ba su a kam su ci tuwo. Billahi lazi la ilaha illa huwa ya fi lada akan ka je ka yi aikin hajjin nafila.
Za mu zo mu yi bayani dalla-dalla. Addini ba abun wasa ba ne. Addini Allah ya riga ya gaya mana duk yadda za mu yi shi. Saboda haka, ayyuhal muslimun, innal hajja, mu sani cewa ita aikin hajji, min afdalil ibadati, daga cikin mafificin ibada, allati sharaha Allahu azza wa jalla, wanda Allah ya shar'anta mana. Wa huwa rukunul khamis, shine yana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar, min arkanil islam, daga cikin rukunan musulunci. Faradahu Allahu azza wa jalla ala ibadihi, wanda Allah ya wajabta wa bayinsa. Walakinahu, sai dai shi subhanahu wa ta'ala, ja'alahu makrunan, ya sanya aikin hajji, ya gwaba shi, ya hada shi bil istita'ati, da iko.